An rataye shi, sannan aka lakaɗa masa duka. Shekarun Ahmad 14 lokacin da 'yan IS suka kama shi.
Na tuna da mahaifiyata, na ɗauka zan mutu in bar iyayena da abokaina da 'yan uwa. 'Yan IS sun lakaɗa min duka da kuma liƙa min wutar lantarki har sai da na faɗa musu abin da suke son ji. Sun nuna kamar suna son addini ne, amma kuma kafirai ne.
Sun yanke masa hukuncin kisa saboda a ce wasu ya ƙulla wa ƙungiyar IS maƙarƙashiya, amma ya samu ya kubuce bayan haunin ya tausaya masa.
Da ƙyar nake bacci farkon zuwa na Turkiyya saboda irin munanan mafarke-mafarken da nake yi. Kullum sai na ƙwalla ihu saboda cikin barci sai in gansu a tsaye a kaina. Wannan abu ne da ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Wannan mutumin ne ya ɗauki hoton bidiyon yadda ake dukan Ahmad. Da shi ɗan IS ne, amma ya sauya sheƙa kuma ya ce ya yi nadama.
Na yi nadamar duk abin da na yi. Lokacin da na shiga IS na yi imani da aƙidarta saboda babu yadda na iya. Ko da yake ni ba mugu ba ne, amma ina fata waɗanda na musgunawa za su yafe min.
أن يستعملنا.
Wannan babban bala'i ne. Wasu daga cikin waɗannan yaran za su girma kuma su zama mugaye masu kisa.
بسم الله الرحمن.
Kuma za su daɗe suna addabar jama'a a Siriya da kuma Iraki.
يسألونك عن.